Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne na musamman da aka tanadar wa matasa, kuma shirin yana taɓa ɓangarori da dama na rayuwar matasa, kama daga matsalolin da suke fuskanta, nasarorinsu, gudunmawar da suke bayarwa da kuma irin rawar da suke takawa don tabbatar da an samu ingantacciyar al'umma. A makonmu na yau za mu tattauna akan cuta mai karya garkuwar jiki, mutanen da suke ɗauke da shi da irin kuma matsayin da suke ciki a irin yanayin zamantakewar mu. Amma kamun mu je ga hiran gadan-gadan, muna ɗauke da tsarabar da muka saba kawo muku. Don haka masu kallo, a gyara zama a sha kallo lafiya.
A jihar Kano a yanzu, bisa ƙididdigar da aka yi kamar shekara ɗaya da ta wuce, a yawan mutanen Kano ya nuna cewa akwai 1.3 na masu ɗauke da wannan cuta a jihar Kano baki ɗaya. Wannan za a ga cewa kamar ƙaramin alƙaluma ne a maimakon a ce kashi 10 ko kashi 5 ko kashi 30. To amma duk da ƙanƙantar wannan alƙaluma da aka samu na 1.3, idan aka yi kwatankwaci da yawan jama'ar Kano, sama da miliyan 10, wasu ma suna cewa har miliyan 15, wato idan aka buga alƙaluma sai nuna mana cewa wato akwai jama'a da yawa masu ɗauke da wannan cuta saboda yawanmu, duk da cewa alƙaluman da aka samu ba manya ba ne. Idan aka kwatanta misali a ce jihar Kano da take da wajen miliyan 15, ka ɗauki ƙaramar jiha kamar jihar Bayelsa, idan ka ce za ka ɗauki kamar kashi 3 na mutanen Kano da kashi 3 na mutanen Bayelsa, kin ga cewa za a samu akwai bambanci da yawa, saboda su al'ummar su kaɗan ce, mu kuma al'ummar mu tana da yawa. To shi yasa duk da cewa abin da alƙaluma suka nuna masu ɗauke da wannan ciwo a jihar Kano 1.3%, to duk da haka ba mu wato shantake ba cewa wannan cuta ba ta a Kano, saboda idan aka lissafa yawan mutanen, kamar a ce 1.3% na mutum miliyan 15, ya ki ga cewa mutane ne masu yawa ƙwarai da gaske. Eh, za a ce mun samu raguwa, domin waccan alƙalmar ta baya muna da 3.4% na al'ummar jihar Kano. Wannan 3.4n shine ya dawo 1.3%. Kin ga cewa cikin shekaru kaman 3 da ake wannan wato bincike na ƙasa baki ɗaya, wanda ma'aikatar lafiya ta ƙasa ita take ɗaukar nauyin wannan bincike tare da haɗin kan jihohi, ana yin shi lokaci zuwa lokaci domin a ga kowace jiha, sannan kuma a san ƙasa gaba ɗaya a wani matsayi take. To wannan binciken da aka yi, kin ga daga 3.4 zuwa 1.3, gaskiya akwai rangwame ƙwarai da gaske. Gaskiya akwai faɗakarwa ƙwarai da gaske, kuma al'umma yanzu kusan za mu iya cewa abin da ake cewa kusan kashi 80 zuwa 90 na mutanen Kano da aka yi ƙididdiga, bincike da ake yi shi ma wannan na ƙasa ne wanda ake kiran shi District Health abin nan Survey, District and Health Survey. Wato shi ma wani bincike ne da ake yi lokaci zuwa lokaci, shi ana yin sa bayan duk shekara 4. Ya nuna cewa mutanen Kano a ɓangaren wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV akwai sani na sosai, kusan kashi 90% na mutanen Kano sun san da cewa akwai wannan cuta. Matsala kawai ɗaya shine wato canja ɗabi'un mutane, domin akwai bambanci ka sani kuma akwai bambanci ka aiki da sanin. To wajen canja al'ummar halayyar mutane shine muke ci gaba da faɗakarwa domin mutane su guji hanyoyin da za su iya kamuwa da wannan ciwo.
Kwarai mutane sun san da cutar kuma an san da ita sosai kuma, amma abin da ake ba raguwa ya ba, tunda dai har yanzu ana samunta, sai dai an samu sauƙin da ake samu ta wajen, tunda an ce ba a haihuwar, ana akwai wannan da ake samu ta wajen haihuwar ɗa, wanda da ana samun a haifi ɗa da shi, yanzu ba a haihuwar ɗa da shi. Mai cutar kanjamau zai iya yawo kamar kowane mutum, hasali ma zai zauna da mutane, wani ma zai zauna Ku ci abinci da shi, ku ci tare da shi, domin an riga an gano cewa cutar kanjamau ba wani abu ne wanda zaka ɗauka daga cikin abinci ko kuma abin sha ko kuma wani wannan.
A gaskiyance dai har yanzu akwai to, amma an samu sauƙi sosai yadda ya kamata. Saboda a da can baya da ya wuce, idan mutum yana da wannan cuta ba za a zauna da shi guri ɗaya ba, ba za a yi mu'amala da shi ba, ba za a ci abinci da shi ba. Hasali ma idan ya doshi mutane ko da suna zaune za ka sun tashi. Amma yanzu an samu sauƙin wannan abubuwa duk babu shi. Akwai ta dai, amma tabbas an samu sauƙi kuma ana mu'amala da masu ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta.
Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa mutane suka fahimta da kiraye-kiraye da duniya take yi akan wannan cuta. Gaskiya a da cutar ba a fahimce ta ba. Yanda za ka ga gaba ɗaya wanda yake da cutar nan ya zama warewa a cikin jama'a. Amma a yanzu alhamdulillah, sakamakon kiraye-kiraye da ake yi, cutar nan ta zama mai sauƙi. Mutum yana da ita amma ba za ka gane ba.
Wannan cuta a da ta tsoratar kuma ta barazanantar da rayuwar al'umma. A hasali ma a farko duk mutumin da aka gan shi da cutar ƙanjamau ya zama abun gudu kuma abun kwatance, kusan ma a cikin danginsa da 'yan uwansa da ma al'umma gaba ɗaya kyamatarsa ake yi. Wato kare ma kusan in ce ya fi shi martaba. Amma cikin ikon Allah an sami ainihin wayewa akan al'amarin. Da yawa za ka samu cewar masu cutar ƙanjamau ana ta ma'amala da su a yanzu a wannan halin da ake ciki. Kuma ma an ma zo kan wata gaba ma da saboda idan ka kamu da cutar kana da wayewa, to za ka maza ka garzaya ainihin kafafen da ake karɓan magunguna, za ka sha magani, za ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda kowa yake ci gaba da rayuwa.
To alhamdulillah, gaskiya ɓangaren magani ba mu da matsala. Tun da aka fara kula da masu wannan ciwo a jihar Kano tun wajen 1991, ba a taɓa samun matsala ba ta samar da magunguna ga wannan masu cuta. Domin kuwa muna da tallafi ƙwarai da gaske daga gwamnatin jiha da kuma hukumomi masu zaman kansu wanda ake cewa NGO, wanda sukan zo ta daga wasunsu daga Turai, wasu kuma na nan ƙasan ne, da kuma tallafi na ita ma'aikatar lafiya ta tarayya. Duk ana haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa ba a taɓa samun yankewar ba da magunguna ba ga masu wannan ciwo. A halin yanzu a jihar Kano muna da mutane kusan sama da 10,000 wanda suke shan wa'annan magunguna a asibitoci daban-daban. Kuma gaskiya fi sabilillahi alhamdulillahi suna samun magani yadda ya kamata. Abin da ya faru dai ɗan kwanan nan shine ɓangaren kamar gwaje-gwaje da akan yi musu, wanda kowa ya sani cewa duniya ta canja. Su kansu wayannan masu kawo mana tallafi kamar daga ƙasashen Amurka da Turai suna ɗan samun rangwamen tattalin arziki, suna ƙoƙarin su ga cewa wani abubuwa ne za su rage. To gaskiya akwai daga cikin gwaje-gwajen da ake wa mutane wanda zai a yi ma gwaji, misali a ga lafiyar hantarka ko lafiyar ƙoda ko isasshen jini a jikinka. To wannan ɓangaren gaskiya daga watan da ya wuce na Oktoba sun janye wannan tallafi. To mu a jihar Kano gaskiya ba mu ƙasa a gwiwa ba, nan da nan aka sanar da ma'aikatan lafiya ta hukumar mu, sannan kwamishina shi ma ya yi azumi, aka kai magana gaban ita Executive Council ta jiha, wanda mai girma gwamna ya amince yanzu an ba da kuɗi za a siyo wannan kayan aiki a ci gaba da magani kamar ma wannan bai katse ba. To gaskiya wannan abu ne kusan da ake cewa kullum ana yin shi, domin kwanan nan mutane za su ji cewa an je an yi gangami a ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda kafin shi an je an yi makamancin irin wannan gangami a Doguwa. Banda wannan kuma akwai duk asibitocinmu, musamman manyan asibitoci wajen 30 da wani abu, akwai ɓangare da aka ware wanda duk wanda yake da sha'awa da ra'ayi zai iya kai kansa da kansa a gwada shi ya san matakin da halin da yake ciki, ko yana ɗauke da wannan ciwo ko ba shi a ɗauke da ita, sannan kuma a sa shi a turba mai kyau wacce ko da bai da ita ɗin zai yi murna cewa ya je an gwada shi ya san lafiyarsa ƙalau, kuma a ba shi shawarwarin da zai kasance wanda bai kamu da wannan cuta ba har abada.
Domin idan ka san cewa yau ba ka da ita, kuma za ka fi samun ƙarfin gwiwar yadda za ka kare kanka daga kamuwa da ita. Ga wanda kuma suka kamu da wannan ciwo, su ma za a auna su ne a tabbatar da wani matsayi take, ta kai matsayin da za su sha magani ko bata kai ba. Idan bata kai ba, za a ɗora mutum akan shawarwari da yadda zai kare kansa da na kusa da shi daga kamuwa da ciwon da yake ɗauke da shi, da kuma wato abinci mai kyau da makamantan irin wannan shawarwari. Wanda kuma ta kama dole sai ya sha magani, to shi kuma za a ɗora shi akan magani wanda zai ci gaba da sha kuma ya ci gaba da rayuwa kyakkyawa da muke cewa positive living, wanda insha Allahu da shi da iyalansa za su zauna cikin lafiya. To shi wannan ciwo gaskiya ciwo ne wanda yana da buƙatar ka samu wanda koyaushe kake da matsala za ka iya gaya mishi. Shi yasa muke ba su wato ƙwarin gwiwa su kafa ƙungiyoyi wanda muke cewa support group, wato ƙungiya ce mai ɗauke da mutane da suke ɗauke da wannan ciwo. A ainihi mun fara kafa wannan ƙungiyoyi a asibitoci, yadda mutane duk lokacin da mutane suka haɗu suna shan magani a waje guda, to akwai damar su iya haɗa kansu har su zama ƙungiya kuma su dinga tallafa wa junansu. To a yanzu magana da nake da ke, muna da wajen ƙungiyoyi 33 a jihar Kano. Su kuma a wannan ƙungiya a nan za ka ji bayanin yadda ya kamata ka kare duk wani wanda yake jibantar kusa da kai, hatta iyalinka, domin za a samu a cikin ma'aurata ɗaya yana da wannan ciwo, ɗaya bai da ita. Sannan a cikin gida dole ne za a yi amfani da aska ko reza ko wani abu. To duk wayannan hanyoyi ne da wannan ƙungiyoyi za su iya wayar da kan wato mambobinsu cewa kada mutum ya yi kaza, kada mutum ya yi kaza, kada mutum kaza.
Barkanmu da dawowa cikin shirin Matasa a 360, da fatan abin da aka kalla ya ilimantar, ya nishadantar kuma ya faɗakar da masu kallonmu. Kamun shirin namu ya ɗora, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa kuma za mu sada ku da manyan baƙinmu na wannan mako. Ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu cikin shirin Matasa a 360. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙi, Malam.
Sunana Nuhu Tela na Babagaya, ni ne state coordinator na NEP1. NEP1 ita ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar tallafa mutane da suka kamu da larura mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS a nan Kano State.
Da gaske. Kuma ina tare da malama
Zainab Ahmed Suleiman MFR. Ni ce shugaban ƙungiyar mata masu yaki da cuta mai karya garkuwar jiki, SWAN. Sannan na da tawa ƙungiya ta kaina da ke tallafawa mutane da ke karkara da ake kiran CISADI.
To mun gode da samun ku a wannan fili mai albarka. To zan fara tambaya ta da ke. Cutar nan mai karya garkuwar jiki, musamman ma a nan yankin mu ta arewacin Najeriya, idan aka ce ya samu mutum, tamkar an ma mutum albishir da mutuwa ne, duk da dai dukkan mai rai mamaci ne. To akwai wannan fanni na rashin ganewa da ko kuma rashin wayarwa. Shin ko za ki iya mana bayani akan wani matsayi wannan cuta take ciki a halin yanzu?
Alhamdulillah, na fi shekaru 25 na yaki kan cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma zan ce miki yanzu a cuta mai karya garkuwar jiki ta zama kamar cutar siga ko malaria. Tunda a da ana tsoronta, ko mu da muke aiki ana ce matan nan masu HIV, haka ake ce mana. Amma yanzu HIV ta zama cutan kowa, ba ka da ita, 'yan wanka na da shi, abokananka na da shi and so on. So mutane sun fahimci cewa cuta ce Da yake dole mu zanna da shi, kuma a nemi yadda za a yi kariya, kuma a nemi yadda za a sha magani. Kuma mutane yanzu suna kawo kansu, ba kamar da da muke yawo a motocinmu, mu shiga tasha, mu shiga nan, mu shiga can, mu ce mutane su yi gwaji. Amma yanzu muna zanne za ka ga ma'aurata su kawo kansu, matasa ma su kawo kansu gwaji, da mata ma da suke so su yi aure su kawo kansu, hatta matan aure ma da mazajensu suna zuwa ana gwada su.
Kwarai da gaske. To malam, kamar yadda ta yi bayani, cuta ta samu wayar da kai da al'umma kuma sun karɓi cuta. Amma kamun a zo ga wannan fanni, zaka ga mutum idan yana da wannan cuta, tun farko zaka ga ya yanke duk wani abu da yake na shaƙatawa ko kuma na mu'amala da mutane, ko kuma su mutane kansu sun guje shi in ba wanda ya zama musu dole su yi mu'amala da shi ba. Kuma masana kimiyyar wannan cuta sun sanar da mu cewa wannan keɓancewan shine ma yake haddasa mutuwar mutum, ba ma shi cutan kanshi ba. Shin za mu so mu ji ya gasken wannan maganar take?
To, bismillah rahman rahim. A karo na biyu, gaskiya ne kamar yadda kika faɗa. Wannan larura ta HIV AIDS mutane sun mata mummunar fahimta. Kamar yadda ita Hajiya ta faɗa, da larurar abin tsoro ce. To ko a daɗin ma, babban dai abin da yake bayan larurar yadda mutane ba su fahimta ba jahilci ne. Abin da ya sa ce jahilci ne shine, ko da a da idan aka je aka ma mutum test, in ya samu proper counseling, ya samu shawara da ta dace ingantacciya, to zai zauna positively, zai zauna da larura a jikinsa ba tare da ta yi masa illa ba. Hanyoyin su ne, na farko dai kamar da kika faɗa shine, idan zarar an ce an gwada mutum an ce HIV positive ne, yana da wannan larurar, shikenan sai ya yanke ƙauna ya ce ai ya mutu.
Kawai yana jiran lokaci.
To lokaci yayi, ba haka ba ne. Su wannan HIV din da mutane sun fahimce ta tintintintintini, gara a ce mutum ya haɗu da HIV da ya haɗu da diabetes, ciwon siga, gara a ce mutum ya haɗu da HIV akan a ce ya haɗu da hepatitis B, ciwon hanta, gara a ce kai irin su ulcer ma, su malaria, gara a ce mutum ya haɗu da HIV. Domin mai HIV ɗin nan a taƙaice ma dai ba cuta ba ce ya dace mutane a ce suna gudun Domin me?
Gudun, ƙwarai da gaske.
Wasu ƙwayoyin halitta ne da suke kama. Akwai garkuwa da Allah ya halitta a jikin ɗan adam, wanda yake wannan garkuwar Allah halicce su ne su kare mutum daga wasu balahira ko wani bala'i da cututtuka za su kawo. Su kare, sojoji ne Allah ya halitta a jikin mutum. To na HIV din sai ta kama wannan
masu yaƙi da
masu yaƙi da ƙwayar cuta. Su kuma su take zuwa take nukurkusawa, ta mummutsuke su, ta kashe na kashewa, ta sumar da na sumarwa. To akwai wani yanayi da ake so a samu a jikin mutum na ita kanta wannan larura, a su garkuwa jiki din. Ana so a samu kamar daga 600 zuwa 1200.
Su irin masu
Immunity, yawa, immunity, ga garkuwar jiki din. To idan aka ce sun yi ƙasa da 600 har sun to sun to sun to, a farko da ba za a fara ba mutum magani ita kanta larurar ba. Sorry, na shiga wani babu.
Eh, ƙwarai, ai gwara mu san yadda abin yake.
To idan aka ce da kamar shekaru 5 zuwa 6 da suka wuce baya, idan wannan su sojojin jiki din suka yi ƙasa da 250, to dole za a fara ba mutum magani. Idan ba su 250 ba, to ba wani magani da mutum zai sha, sai dai ya je a rinka ba su. Akwai wani abu da ake ce masa prophylaxis na OIs, akwai treatment na OIs. OIs ne opportunistic infection. Wannan OIs ɗin su ne kamar mura, zazzaɓi, tari, wani sa'ilin gudawa, tarin fuka, waye. To akwai magani Yawwa, wanda zai hana wannan abin faruwa.
Su ne alamomi kenan.
To daga baya da tafiya ta tafiya, sai aka zo aka ce to sai ya ƙasa da 350, saboda an gano cewa in an jira sai ya ƙasa da 250 na wani sa'ilin sai mutum ya zo ya zabge nan take ya faɗi, ko a daga ƙarshe ma ya mutu. To ana nan ana nan ana nan ana cewa sai 350, 350, mutum ba zai fara shan magani ba fa sai sun yi ƙasa da 350. To yanzu sabon guidelines da ya zo daga Federal Ministry of Health, to sai ya yi ƙasa da 500 sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa, wanda yake wannan ni ba likita ba ne ba, yau ba fagena ba ne. To bayan wannan, ɗaya daga cikin abin da yake rugurguza rayuwar mai HIV shine stigma. Stigma ɗin akwai stigma ta mutanen gari, akwai self stigma. To babbar matsalar ita ce self stigma. Mutum yana da wannan matsalar ya rinka tsangwamar kansa, ni kar a gani, kar a ce na da cuta mai karya garkuwar jiki. Cutar nan kamar na faɗa ba wani abu ne mutum ya kaddara Kamar kullum dole sai ka sa riga, ka kaddara kawai kamar riga ce a jikinka, ba za ka iya yawo kuma ba riga ba.
Ƙwarai da gaske.
To wannan abin mutum zai sa a ransa ya rinka damunsa yana to bayan wannan mutum ya rinka shiga damuwa da tare da ni kan na fita cikin mutane a ce ni mai larura kaza ne, karwa ne. Haka kawai ma mutum ya tsargu da ya wuce kawai sai ya ga kamar wasu na kallon sa, while ba haka ba ne.
Ko ba a
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa mutane masu HIV suke rasa garkuwar jikinsu, kuma daga ƙarshe abin ya kai su ga ajalinsu.
Ga ajalinsu. Ok, to mun gode. To gare ki malama, gashi kin yi bayani kina hulɗa da mata da suke ɗauke da wannan cuta, musamman ma na karkara. Na san kina fuskantar ƙalubale da dama wajen hulɗa da su. Ko za ki iya mana bayani akan waɗanne ƙalubale kike fuskanta?
Ai abin da mutane ba su gane ba, ba a gane HIV a fuska.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ma'amalanka da su ba zai sa ka kamu da cutan ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sai sun fito sun bayyana. In ba haka ba, yanda ni da ke muke haka su ma suke.
Ƙwarai da gaske.
So duk ma'amala da ya kamata muna yi da su, muna ba su shawara, muna ba su magunguna, suna zuwa asibitoci suna karɓar maganinsu, muna koya musu abinci da za su ci. Sannan dan suna da ciki ya kamata su je a gwada su. Sannan idan za su haihu bai kamata su haihu a gida ba. Idan kuma tsotsaye sa suka haihu a gida, kafin awa 24 dole su kai ko da ha su kai jaririn asibiti don a ba su allura, sannan da magani da ake bayarwa har na wata 6 da jaririn ke haihuwa.
Asibiti.
Kuma ina son gaya miki yanzu, cikin 100 yara 100 da za a haifa wanda masu iyayensu suke da HIV, da kyar ki samu su 3 cikin 100 suna da HIV.
Iyayensu. Ƙwarai.
Idan suna zuwa suna shan magani, suna kare kansu daga cizon sauro, ba sa shan ruwa mai datti da shauran 'ya'yansu, sai su haife su lafiya lau ba cutan.
Datti.
Amma muna samun yara da suke ɗauke da cutan ga iyaye da ba su san suna da cutan ba.
To kamar gashi ta yi bayani, kamar mutum da yake ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki da yake tsangwaman kansa, wani matakai kake ganin zai iya bi da za su ƙarfafa mai gwiwa wajen ganin shi ma ya tashi ya taimaka wa kanshi ko kuma ma har ya taimaka wa al'umma gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kika yi wannan tambayar. Akwai wata aƙida da muke da ita musamman mu nan a Hausa community. Wato mutum baya so a ce shi kaɗai abu ya shafa. Misali yau sai a ce an yi gobara a wancan gidan. To da misali an ma gobara, da ka ji an ce an yi gobara a wani gidan, sai ka ji a ashe ba ni kaɗai ne wannan abin ya shafa ba.
Eh, abin ya ɗan sassauta. Ƙwarai.
To muna ba mutane shawara duk wanda yake da wannan larura a jihar Kano, domin akalla ba a ƙasar ba, kamar da na gaya miki ni ne shugaban ƙungiyar tallafawa waɗanda suka kamu da wannan cuta na nan jihar Kano.
Ƙwarai, za ka iya gaya mana kamar a ƙiyasce kenan iya adadin?
Yauwa, a ƙiyasce muna da lokacin da kafin a zaɓe ni na zama shugaba, ni ne shugaba na uku da aka zaɓa. An kafa ita wannan ƙungiyar ne NEP 1 a 2009, a 1999 I mean.
Okay. Okay.
To a lokacin da aka kafa muna da ƙungiyoyi guda bakwai kawai a nan jihar Kano. Amma Allah cikin ikonsa lokacin da Allah ya kama yanzu muna da ƙungiya guda 55 wanda yake muna da registered members wanda suka yarda su fito su shigo irin wayannan ƙungiyoyin da za mu rinƙa tallafa musu. Muna da ƙungiya, muna da mutum members yanzu mutum 103,000 a nan jihar Kano gaba ɗaya. Wannan fa wanda suka registered members ne wanda suka zo suka register da. Akwai support groups. Support groups ɗin nan wasu ƙananan ƙungiyoyi ne da muka ƙirƙire su a local government, local government, cikin community, community da asibitoci. Ayyukan da wannan support groups ɗin suke yi, sukan taimaka wa mutum in an rubuta mara magani ya zai je ya sha. Saboda magungunan ba kowane yawa.
Okay. Eh, kasafai ake shan su ba.
Idan mutum ya sha suna da matsaloli da illoli. To akwai irin mutanenmu wanda yake su expert patient muke ce musu. Sun zama sorry expert
Eh, ƙwarai,
Ƙwararru,
ƙwararru
ƙwararru kenan,
ƙwararru.
yawa.
eh.
Sun zama ƙwararru, suna shan maganinsu akan ƙa'ida har sun saba da irin duk matsalolin da maganin zai iya badawa. To suna supporting, suna taimakon client ɗin ma asibitoci yanda za su sha magani kamar yadda Hajiya ta faɗa. Idan an samu mace mai juna, akwai wasu da muke ce musu mentor mothers. Mentor mothers ɗin nan za su ta bin bibiyar mace daga ran da aka discover cewa tana da HIV har lokacin da za ta haihu ta yaye yaron.
Okay.
Za su yi ta binta suna taimaka mata su ga yaron bai samu ba.
Okay.
Bayan wannan akwai TSS wanda muke ce musu treatment support specialist.
Su ma HIV positive ne, za su je su taimaki mutum yadda zai sha maganinsa, ya zauna lafiya, ya tsafta, ya ci abinci mai gina jiki, ya kar ya bar yanar gizo-gizo, kar ya bar shara da dai sauransu.
Sharuɗa dai da dama da zai kiyaye.
Yauwa, akwai adherence counselors, su kuma a asibiti suke. To irin wannan support group ɗin muna da wasu da a cikin asibiti suke supporting ɗin client ɗinmu, wasu kuma a cikin community suke. Kusan yanzu ma dai na community ɗin sun fi yawa. To shawarar da ya dace mai HIV ya bi, ina kira ga duk masu HIV, ba wai a nan Kano State kaɗai ba, a Najeriya gaba ɗaya, su lalimi inda irin wannan support group ɗin yake su shiga. A nan ne za a haɗu a yi wasa da dariya. Wannan wasa da dariyan da za a yi a haɗu, ni na ga cewa wancan ya ga cewa ai ba shi kaɗai ba ne, ni ba ni kaɗai ba ne, wannan ba shi kaɗai ba ne.
Ƙwarai.
Yana ɗaya daga cikin abin da yake boosting ɗin wannan immunity, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa ita garkuwar jikin mutum ɗin ta yi ƙarfi.
Ƙwarai da gaske, kuma ya yaye baƙin ciki da ƙunci kenan.
Yauwa, ya cire baƙin ciki daga ransa. Bayan wannan kuma a nan ake samun auratayya tsakanin maza. Dama babban matsala shine in mace ce tana ɓoye kanta ne, tana jin tsoro kar a ce tana HIV, musamman dan in ta tashi aure kar a je a yaɗa. To a nan za ta samu miji wanda wataƙil ma ya fi wanda za ta aura da ba ta da lalurar lafiya.
Ƙwarai. Eh. Ƙwarai da gaske.
Na san mutane za su mamaki su ce na ce mai HIV ya fi wanda ba shi da shi lafiya. Gaskiya ne. A nan namiji zai ga matar da yake buƙata ya aura. Amma da ya je ya zauna ya ce wayyo Allah na mutu, to fa ya mutun kenan.
Ƙwarai da gaske.
To a ɗan taƙaice wannan shine shawarar da zan ba mutane, su nemi irin wannan support groups. Muna da su a communities da asibitoci na gwamnati, musamman general hospitals. Yanzu ma a primary health centers ma muna da irin wannan support groups ɗin wanda yake kuma suna supporting ɗin duk irin abin da Hajiya ta yi magana a kai cewa suna ba da gudunmawa. To gudunmawar tana biyowa ne ta hannun wa'annan su support groups ɗin da muke da su a cikin community.
Okay, ƙwarai, to mun gode. To kamar gashi ya kwararo bayani, za mu so a taƙaice ki ba wa mata, ki yi kira da mata da kuma masu kallon mu gaba ɗaya shawara akan yadda za su tafiyar da al'amuransu, ba ma masu ɗauke da garkuwar cutar ba kawai, kowa da kowa.
Ok. A yanda na faɗa, HIV kamar shauran cututtuka ne, kuma ya kamata a ce ma'aurata su zo su yi gwaji wata 3 kafin su yi aure. Don wa'yansu sai ki gan shaura sati ko sati 2 su zo su yi gwaji a samu ɗaya cikinsu na da cutan.
Yana da shi. Ƙwarai.
Kuma mu ba ma ce ka yi aure ko kar ka yi, sai mu ce su je su daidaita al'amuransu.
Ƙwarai.
Kuma ya kamata a mutane, al'umma su taimaka, don ana barin marayu. Yanzu ba marayun HIV kawai ba ake kula da su, ga mutuwa da ake ta kowace fanni.
Ƙwarai.
Ya kamata community mu ta koyi yadda ake kula da marayu. Muna da al'ada da sai a gidanka, sai wanda ya shafe ka kake kula da shi. Ya kamata mu zama 'yan uwan juna, mu iya ba da tallafi.
Ƙwarai.
Kuma wa'annan a ƙasashen waje da suke ba da tallafi suna ta janyewa. Ya kamata a ce mun san yadda za a canja halayya.
Ƙwarai.
Matasa da suke tasowa yanzu su daina shaye-shaye, su daina bariki da shauran abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Shawara da zan bayar kenan.
To mun gode ƙwarai da gaske. To a taƙaice wane shawara za ka ba wa masu kallon mu?
To a shawarar da zan ba masu kallon mu shine kamar yadda Hajiya ta faɗa a gurguje, wanda suke taimakon wannan sabga ta HIV AIDS kusan sun janye karikicen su ko in ce karansu da kashi 90 da wajen biyar daga cikin 100. To ina kira ga al'umma da hukumomi musamman na jiha da na tarayya da mutanen community da shugabannin addinai da shugabanni namu na al'umma su shigo cikin wannan sabgar. Domin me? Da abubuwan nan duk kyauta ake bayarwa, magani, komai. Afuwa dai da an ce lokaci, na manta da wani abu. Akwai wani gwaji da idan mai wannan larura yana da ita, kafin a ɗora shi akan magani sai an yi wannan gwajin. Shine za a gane cewa akwai larurar ta kama jikinsa da zai sha magani ko bata kama ba.
Da kuma munzalin da ya kamata ya kai.
Yauwa, eh. To wannan gwaje-gwajen kusan an daina yin su yanzu kyauta. Sai mutane suna zuwa suna biyan kuɗi ana musu gwaje-gwajen. Akwai CD4, akwai chemistry da hematology. An daina yin su kusan kyauta, sai dai a je a biya. Wanda yake kuma mutanenmu lokacin da abin ya shigo kyauta ake musu.
Ake
Wasu a ƙauyuka kuɗin motar da za su zo su zo asibitin ma ba su da shi, balle yanzu a je a ce sai sun biya wani gwaji.
aiki, ƙwarai.
Magani yayi ƙaranci. To muna kira ga hukumomi su taimaka su shigo cikin wannan sabgar, su taimaki mu, su taimaki irin wayannan ƙungiyoyin. Domin me? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka ita kanta larurar ta daina yaɗuwa a cikin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
A satin da ya wuce kamar a nan jihar Kano, mai girma a kwamishina na finance Ya bai wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta jiha mota da wasu maƙudan kuɗi da za a je a kama ofis.
Duk don tallafa.
Duk don a tallafa wa mutane masu wannan larura. To muna kira ga sauran shugabanni na jihar nan da ma waɗanda ba a wannan jihar suke ba da su taimaka irin wayannan ƙungiyoyin ko a jihohinsu, ko su shigo su taimaka mana a nan, ko kuma su taimaka mana gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine.
To mun gode ƙwarai da gaske da bayani da kuma gudunmawar da kuka ba wa filin Matasa a 360. Da fatan kuma idan muka sake gayyatar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
To mun gode. To masu kallon mu, ga hira ga bayani an kwararo, da fatan kuma kun ji yadda hirar tamu ta kasance. Da fatan za ku yi amfani da shawarwarin da aka bayar, waɗanda kuma aka yi kira da su su tashi su amsa kirar da aka yi. Da fa a nan a daidai wannan gaba kuma za mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan mako. Sai mun haɗu da ku a mako na gaba. A madadin shirin namu na Matasa a 360 da kuma manyan baƙinmu na wannan mako, ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa.